Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gare ki yar uwa musulma, a shiri na 10. Hadisin mu na yau hadisi ne wanda aka karɓo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yanzuru ar-rajulu ila awrati ar-rajul, namiji kada ya kalli al'aurar dan uwansa namiji, walal mar'atu ila aurati al-mar'a, kamar yadda ita ma mace bai halatta ta kalli al'aurar yar uwarta mace ba. Wala yufdi ar-rajulu ila ar-rajuli fi thawbin wahidin, bai halatta namiji ya zamanto ta babu kaya a jikinsa da shi da ɗan uwansa namiji ba a ƙarƙashin mayafi guda. Wala tufdi al-mar'atu ila al-mar'ati fi thawbi wahid, kamar yadda ita ma mace musulma bai halatta ba a ce ta kwanta babu kaya a jikinta a ƙarƙashin mayafi ɗaya tare da 'yar uwarta mace. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim, Abi Dawud da Tirmidhi duka su fitar da shi, duk da yake akwai bambanci na riwaya a tsakaninsu ta fannin lafuzza. A cikin wannan hadisi za mu gane cewa ko za mu fahimci cewa lallai shari'ar musulunci ta rufe dukkanin wata ƙofa wadda take za ta iya bayuwa zuwa ga aikata haramun. Sannan ta tsana wa ɗan adam musulmi wasu hanyoyi waɗanda suke miƙa ƙotar ɗoɗar, wanda mutum idan ya bi su zai samu tsari na rayuwa wadda take ingantacciya da za ta kai shi zuwa ga rayuwa mai daɗi a duniya da kuma samun rabauta a ranar gobe kiyama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana namiji da ya kalli al'aurar dan uwansa namiji, kamar yadda mace ita ma an hane ta da ta kalli al'aurar yar uwarta mace, wanda a cikin wannan zamu fahimci akwai umarni akan cewa mace ta kare sutura kanta, ta suturce kanta, ko namiji ya suturce kansa, ya suturce al'aurarsa. Sannan umarni na biyu shine wanda shi ma zai kalla din ai mai umarni da ya runtse ganinsa, ma'ana kar ki kai idanki inda kika san cewa zaki iya ganin al'aurar yar uwarki. Gani na farko ma'afuwan anhu, ma'ana an yi afuwa a kansa idan ya kasance mutum ya yi sa ne ba zato ba tsammani, amma kuma a karo na biyu an umarce ka da lallai ka rintsi idanka, domin idan wancan ya faru bisa kuskure, wannan zai faru ne bisa ganganci. Kamar abin da yake a gurin mafiya yawan malamai, wanda shine zance mafi rinjaye, al'aurar mace da yar uwarta musulma mace tana kasancewa ne daga cibiya zuwa gwiwa, amma kuma ba koyaushe ba ne ba ake so ya zamanto sama da haka din ya bayyana, kamar abin da ya shafi ƙirji ko wani abu makamancin haka, wanda bisa al'ada da ba a fiye bayyanar da shi ba sai idan a yanayi na lalura. Don haka duka wannan a yi ƙoƙari a kula da shi domin kasancewar kar ya zamanto ƙofa ce ta fitina wadda za a buɗe. A cikin wannan hadisin za mu samu fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko, kamar yadda na faɗa, haramcin mace ta kalli al'aurar uwarta mace. Wannan kallo kuma a zahiri ne ko kuma a hoto ne, duka wannan haramun ne. Fa'ida ta biyu shine a mace bai halatta ba ya zamanto ta taɓa al'aurar ko jikin yar uwarta mace da kwanciya da ita a ƙarƙashin mayafi ɗaya ba tare da sutura ba, domin wannan ƙofa ce ta fitina. Addinin musulunci ya rufe dukkanin wasu ƙofofi na fitina waɗanda za su iya taɓa sha'awa ko su motsa ta, saboda gudun abin da ka iya zuwa ya faru ko da kuwa a tsakanin jinsi guda ne. Umarni na wajibci na suturta al'aura ko kare ta ko suturce ta daga idanun mutane, kamar yadda umarni na zahiri yake nuni a cikin hadisi na cewa lallai a rintsi gani akan ganin abin da yake na al'aurar a yan uwanka. An yi ta'amuli ma'ana da mace a nan cikin wannan hadisin, ana nuna mace ta mu'amalanci yar uwarta mace bisa ka'idoji da dokoki na shari'a wanda lallai ya kamata a ce mun lura da su, ba irin yadda wasu suke ɗaukan kawai idan yar uwata mace bace ba shikenan komai ƙofa a buɗe take babu kaidi. Kuma a haka za mu fahimci idan har an hana gani, to taɓawa kuma min babi aula, sai dai akan abin da yake ana da lurarsa kamar lokacin haihuwa ko wata lalura ta rashin lafiya wadda waɗannan masu kula da lafiya Za su kula da wannan ɓangare ɗin. Zan tsaya a nan saboda yanayi na lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.